Allahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Farko za mu fara da godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu dama muka sake haɗuwa a wannan wuri, kuma don mu aiwatar da abin da aka saba kusan a kowace shekara. Kamar yadda aka gabatar, wannan karon shine na huɗu, kuma a cikin shekarun da ila za ka ce kusan huɗu ne ko biyar, ina tsammani. So dalilin wannan gabatarwa ba wani abu ne wanda ina ga shi mai gabatarwa na farko kusan ya dunkule maganganun gaba ɗaya ya fidda su. Haɗaka ce tsakanin ƙungiyoyi guda biyu, Jewel Sanity Aid Foundation da kuma Muslim Umma, domin a tattauna a abubuwa da suka shafi zamantakewa na aure tun kafin abin da ya kama da abubuwan da ya kamata a sani kafin aure ɗin, lokacin aure, da kuma yadda za a wato inganta rayuwar gaba ɗaya ta yadda ko da wasu matsaloli za su bijiro a samu yadda za a iya warware su, sannan kuma a ji daɗin zamantakewa ɗin a mafi kyawun yanayin da ya dace ya zama an samu wannan jin daɗi ɗin. Dalilin da ya sa aka yi tunanin wannan abu shekarun da suka wuce, dalili ne da ya samo asali daga yanayin zamantakewanmu a yau kuma da rayuwarmu da kuma mahanga ta wannan addini namu, addinin Musulunci, akan abin da ya shafi zamantakewa, mu'amala da sauran al'amura a cikin rayuwa. To wannan ƙungiya ta Jewel Sanity Aid Foundation, wanda bayan Allah ne suka zauna suka ga ya kamata su yi tunanin yadda banda abin da sauran ƙungiyoyi suke yi, a duba kuma wasu abubuwa da za a yi don a tabbatar an inganta rayuwar al'umman ta hanyar tunatarwa, ta hanyar faɗakarwa, kama tun daga abin da ya shafi yara 'yan makaranta waɗanda suke karatu a sakandare da wanda suke karatu a jami'o'i, har kuma waɗanda suke ayyuka da kuma sana'o'i ta kowane ɓangare, don a tabbatar da cewa yadda muke aiwatar da al'amuranmu da kuma yadda muke mu'amalantar juna ya dace da abin da yake lafiyayyen hankali zai yadda da shi, kuma don a samu ribar da ya kamata a samu a cikin dukkan abin da aka sa a gaba. A wannan ne ya sa aka yi tunanin cewa to wato gida ko kuma abin da za ka ce aure shine ginshiƙi na kusan dukkan waɗannan abubuwa ɗin. Don dukkanmu a nan da muke zaune, kowa ya biyo ne ta hanyar aure. Sannan bambance-bambancen da ke tsakaninmu ta hanyar abin da ya shafi yadda muke ɗaukar rayuwa da yadda muke nasara da yadda muke riba a cikin duka abin da muka sa a gaba suna alaƙa da riba da kuma nasara da wannan gida ya samu wajen tabbatar da wato tarbiyya da kuma a tasar da ko kuma fitar da mutane masu nagarta a cikin wannan gida ɗin. To tun da haka ne, shi yasa aka yi tunanin ya dace a tabbatar da cewa wannan wato foundation, in ka ce foundation ko kuma shimfiɗa na rayuwa gaba ɗaya, to wani abu ne da yana da muhimmanci a duba shi kuma a sake duba matsalolin da suke ciki don a dubi yadda za a magance su, kuma a tabbatar da cewa ya yi naso ya shiga cikin yadda muke aiwatar da rayuwarmu a wuraren da muka samu kanmu ta ko ta ina, musamman abin da ya shafi ayyukanmu, sana'o'inmu da komi da muke yi don ya zanto cewa al'ummar tana da nagarta. To wannan shine babban makasudi, kuma kamar yadda na faɗa, wannan karon shine kusan karo na huɗu da ake wannan abu. So muna godiya ta musamman ga dukkan Waɗannan ƙungiyoyi, musamman waɗannan guda biyu da suka haɗa kai, Muslim Umma da kuma Jebel Sanity Aid Foundation, da membobinsu da kuma jagororinsu da suka ba da haɗin kai ta ɓangarori daban-daban, kama tun daga yadda aka yi ɗawainiya, wasu suka ba da kuɗaɗe, wasu suka ba da ƙarfinsu, wasu suka ba da basiransu da iliminsu da lokutansu don saboda wannan abun ya tabbata. To muna musu godiya. Sannan duk waɗanda suka samu dama suka halarci wannan wuri, su ma muna musu godiya, saboda duk yadda aka yi ƙoƙarin a tsara abun, idan babu wanda suka zo, to ba za a samu riba ba, kuma ba za a samu nasarar abun da aka yi niyan yi ba. Abin da zan ce kafin a shiga duka darussa da za a yi ko kuma tattaunawa da za a yi shine an zauna an nitsu, aka zaɓo ko aka zaƙulo waɗannan topics ko kuma abubuwan da za a tattauna a kai, lura da yadda muke a yau da kuma abubuwan da suka kamata a ce mun samu kuma sun warware mana matsalolinmu, sun ba mu dama mu samu isasshen ilimin da zai iya yi mana jagora don mu samu ribar rayuwa. So kusan sun yi kama da juna duka darussan da waɗanda aka gabatar a baya, amma akwai 'yan ƙananan canje-canje da aka samu, ko ta hanyar yi musu gyaran fiska don a ƙara seta mahangar da ake son ya zama an yi magana a kai, ko kuma ta hanyar canza waɗanda suka yi maganganun a baya a kawo wasu daban, ma'ana wasu su yi musanya, wannan ya yi wannan wannan karon, gobe ya sake yin wancan, don saboda tunanin cewa wannan in aka yi zai ba da dama a samu riban abun fiye da abun da aka yi a baya. To abin da zan ƙare da shi, tunda na san yanzu wannan shimfiɗa ce, kuma don mu tabbatar da cewa an fahimci me yasa ake wannan wuri kuma me aka sa a gaba. Abin da zan ce shine, ba wai karatu ba ne ko tattaunawa shine matsala. Babban abin da yake ƙalubale gare mu shine mu yi aiki da abin da muka ji ɗin. Saboda haka duk wanda ya zo nan, abin da zai fara da shi shine ya yi ƙoƙarin wanke zuciyarsa, ya fuskanci abin da ya kawo shi, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa, wannan suna distracting fa, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa abin da za a tattauna a kai ko kuma maganganun da za a yi ɗin nan dukkansu ya tsaya ya fahimce su, kuma fahimta ta haƙiƙa. Saboda ƙila bayan wannan ba dole ba ne ka sake cewa za ka zo irin wannan zama ɗin ko kuma ka ce za ka sake yin irin wannan. So waɗannan kwanaki 2 da mutum zai yi a nan wurin, muna roƙo cewa duk wanda ya zo ya tabbatar ya yi riba da waɗannan kwanakin, saboda ɗan adam gaba ɗaya a fassaransa akan lokaci take, na haka kada a yi asaran wannan. To ba kuma fahimta ba ko kuma sauraro, a'a, ba kuma aiki da shi ba. Duk lokacin da mutum zai yi komi ya tabbatar cewa ya yi domin Allah, ya saka ikhlasi. Don an yi wannan, insha Allahu za a samu duk riban da ake nema a ciki. Kuma muna fata Allah ya datar da mu gaba ɗaya a cikin abin da muka ƙudurta niyan yi da kuma dukkan abin da muka samu a wannan wuri. Allah mana albarka baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wani abu da na manta a gabatar da Prof, ba don komai ba saboda ƙarfafa mana gwiwa, kuma mu ji cewa gobe ɗin nan za mu kasance a shoe ɗinsu, ko kuma ma ta iya yiwuwa ma a sama da matakin da yanzu suke. So shi yasa wani lokaci muke gabatar da introduction, kuma wani lokaci ma muke faɗan title ɗin. In a tsakaninmu ne, wani lokaci ba mu damu da sai mu kira sunan da muke kiran kan mutum a yarintaka kawai a ci gaba da Da wannan. Amma in muka zo irin official wannan, mukan faɗi wannan ɗin saboda shajja'a mutane da ƙarfafa su. Shi Professor Manga provost ne na Medical College na Gombe ɗin nan, sannan kuma visiting consultant ne a FTH. So ina ga ko waɗannan na tsaya ya isa a san wane ne shi. Bayan kasancewar kuma shine chairman na ita wannan, wanda shine makasudin da ya tara mu, wannan kan na riga na gabatar. Mutum na gaba da zan gabatar, wanda shi ma zai mana jawabin buɗewa, shine shi ma Amir na Muslim Umma na Gombe State, wanda kamar yadda aka ji, haɗaka ne na ita Muslim Umma da ita JSAF aka haɗu aka shirya wannan. Saboda haɗuwar manufofi sai aka haɗu aka shirya wannan program ɗin. Shi kuma ba wani ba ne sai Dr. Usman Ali Abdullahi, wanda shi da ma lecturer ne a FCE, kowa ya san FCE. Yanzu shine director na MIS presently. Sannan bayan kasancewar haka kuma computer, baran ce ma scientist ba, computer guru ne, fellow ne na Nigerian Computer Society, council member ɗinsu ne na council member ne na Nigerian Computer Professional Registration Council presently. Shine kuma Amir na Muslim Umma na Gombe State. Tare da shi da haɗin gwiwan shi Prof da mutanen da suke ƙarƙashinsu aka haɗu aka shirya wannan taro. Za mu gayyaci shi Dr. Usman Ali ya zo ya ɗan shi ma faɗi jawabinsa, kafin kuma sai mu shiga paper ta farko insha Allah. Dr. Bismillah.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ga dai kusan duk muhimman jawabai sun gabata daga wurin su 'yan uwa guda biyu da suka gabatar da jawabi. Makasudi dai shine a zo a ƙoƙarin faɗakar da juna akan wani abu da yake muhimmi. An riga an sani kowace al'umma ana gane nagartanta ne da irin nagartan communities, wato tarin mutane da suka yi forming ɗinta. Su kuma communities, ko mu ce anguwanni ko shiyoyi, ana gane ingancinsu ne da irin ingancin gidajen da suka yi forming wannan anguwanni. To haka dai abin yake going. To wannan ya sa Muslim Umma ta ga cewa ɗaya daga cikin abu da sananne ne al'ummarmu tana da matsala da shi, shine abin da ya shafi zamantakewa na aure. Ana da matsala da shi, zaka ji ana ba da statistics, yawan zaurawan da ake da su a community, yawan auraraki da aka ɗaura, yawan auraraki da suka mutu. To me yake jawo wannan matsala? To wasu ma ba su mutum ba, amma dai ana samun matsala. Wannan yasa la'alla muke ganin cewa wasu abubuwan da suka shafi matsala na tattalin arziki, matsala na da ya shafi harkar lafiya, wanda kowanne in aka zo ana lissafi a Najeriya, ana faɗan alƙaluma, sai a ce maka inda ya fi kowa talauci, sai ka ji in dai an kira suna za ka ga yanki ne na musulmai. Inda ya fi kowa matsala na cututtuka, children malnourishment, waye, duka dai wannan alƙaluman, maternal mortality, infant mortality, ga sunan da duk abubuwan da ake gani matsala ne da suka shafi lafiya. In za a kira sai ka ji an faɗi jiha ce ta musulmai. To wannan ya sa Muslim Umma ta ga cewa ya kamata a fara wani abu ta yadda za a canja wannan yanayi, a canja wannan alƙaluman, ko ba komai a yi abubuwan da za su rage su.
Ya zama na yadda ake jin su suke tada hankali, suke ba da tsoro, a rage su. So babban hanya ɗaya kuma da Muslim Umma ta gano cewa za a iya magance wannan abun shine a fara da faɗakarwa, a ilimantar da mutane. In an ilimantar da mutane, to in suka samu ilimi za su san meye ne tushen matsalarsu, ya za su yi maganinsa. To insha Allah kuma daga wannan, to wannan yasa a cikin tsare-tsare da aka ɗauka akwai tattaunawa ko bita da ake yi akan harkan tattalin arziki, akwai wanda ake yi akan lafiya. To wannan kuma an shirya ta ne akan marital counseling, yadda za a ba mutane shawara ta yadda za su zauna a gidan aure. To wannan dai shine makasudin. Kuma kamar yadda aka sani, Muslim Umma ƙungiya ce ta musulmai ma'aikata. Yawanci musulmai ma'aikata su ne suka yi forming Muslim Umma, ganin cewa sun yi participating a Muslim Student Society suna ɗalibai, yanzu kuma Allah ya sa sun zama ma'aikata, kamar dama ne ta ƙaru. To bai kamata su naɗe hannunsu su zama na ba sa yi wa al'ummar aiki ba. Wannan ya sa aka yi forming ita Muslim Umma da suna na National Islamic Center. Sunanta a turance shine National Islamic Center, amma popular name din shine Muslim Umma. So kuma tana da kusan ma'aikata a kowane ɓangare da na ambata. Akwai directorate na finance, wanda aikinsu shine su lura da yaya matsalan Muslim Umma, al'umma musulmai dangane da tattalin arziki na ita ƙungiyar da kuma ma na jama'a gaba ɗaya. Muna da education and training, su kuma aikinsu shine su gano wane matsala ne ya kamata a shawo kanta a ɓangaren ilimi, kuma ta yaya za su yi training mutane a wannan ɓangaren. Akwai wanda suka shirya wannan taro, su ne ɓangaren Women, Youth and Empowerment. Su kuma su kalli wane a keɓance wane matsaloli ne al'umman take fama da shi ta yadda ya danganci mata da matasa, da kuma yadda za a empowering ɗinsu, yadda za a gina su su zama masu amfani wa al'umma. To sannan akwai sauran da suka shafi kamar mobilization and organization, wanda shi kuma yawanci su suke kula da shirye-shiryen da ake yi. Akwai media and publicity, su kuma suna lura da harkan yada labarai dai da sauransu. Fatanmu shine abubuwan da za a zo a tattauna a nan na lakcoci da bayanai da za a yi su zamana abubuwa ne da za su buɗe mana ido, su buɗe mana ido, su buɗe mana ƙwaƙwalwa. Don alhamdulillah abubuwan da za a gabatar abubuwa ne muhimmai, amma duk wanda ya saurara kuma ya nazari mai kyau zai ga cewa wa'annan are just eye openers. Daga ƙarshe yawanci za ku ga malaman za su yi recommending muku ko dai littattafai ne, ko dai dandali ne na tattaunawa akan wasu matsalolin, ko wasu workshop ne, ko dai wasu abubuwan da za su ci gaba da gina fahimtarmu da fikiranmu akan ɓangarorin da aka tattauna. To don haka mu shirya, mu bibiyi abin da za a yi da kyau, mu masa fahimta mai kyau, sannan kuma wurin da ba mu gane ba mu yi tambaya. Sannan kuma an ba da abubuwan da za a faɗaɗa karatu ko faɗaɗa nazari a kai, a yi ƙoƙarin bibiyansu. Ta nan ne za a cimma babban burin da ake buƙata a wannan taro. Da ƙarshe kuma muna yi wasu ƙungiyoyin duka biyu, Muslim Umma da Joel Sanity Foundation, godiya saboda ɗaukan ganin muhimmancin irin wannan bita da kuma ɗaukan nauyi da suke yi. Sannan a matsayina na Amir zan yi godiya ga su Women, Youth and Empowerment Directorate na ganin cewa sun jima suna aiki don su ga cewa wannan ranar ta zama ta zo, kuma alhamdulillah gashi ta zo har mun haɗu za a fara. To muna fatan duk abubuwan da za a tattauna Allah ya sanya alkhairi a ciki. Abubuwa na daidai Allah ya sa mu fahimce su daidai, abubuwan da su zo na kuskure kuma Allah ya sa mu gane su kuma mu gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Doktor, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina fatan ba zai yi nisa ba, don za mu masa wannan, za mu neme shi ba da jimawa ba. To alhamdulillah, wannan shine gabarmu na farko, kuma za mu takaita shi akan haka. Da mun so mu faɗaɗa, amma yana tunda Shara kamar yadda na gabatar ta shiga lokacinmu, dole mu takaita abubuwan da za mu gabatar. Illa da iyaka zan ƙara da abubuwa guda biyu. Na farko shine ita Jewel Sanity Foundation, gaskiya kamar yadda aka ji sunanta, Sanity, Jewel Sanity Foundation, babban abin da yake muhimmi a wajenta ita ce ta yi dubi a cikin al'ummanmu, ta ga waɗanne abubuwa ne suke buƙatan kawo gyara a cikinsu. So ta tsaya ta yi tintintini, ta nemi ƙwararru, ta yi nazari har ma research, kuma ta bibiyi hanyar da al'umma ɗin za ta samu gyara ɗin. Wannan shine manufarta. Sannan foundation ne, za ta iya neman tallafi da yi komai don ta ga cewa al'umma ta gyara wannan. To a cikin hadafinta shine ta ga wannan na ɗaya daga cikin abin da ya kamata, domin ana cewa al'usratu fardul mujtama, shi family shine unit na society. Idan duk abin da kake so ka gani a society, idan kai sampling families, to shine reflection na abin da yake faruwa a society. To gyara waɗannan family ɗin shi kuma insha Allah zai reflecting a gyara society da kuma inganta shi. To wannan kenan a karo na. Sannan na biyu kuma, wannan haɗaka ta shirya waɗannan program ɗin ba wai ita tana waɗannan suna yi a ƙashin kansu ba ne, suna kuma talle wa al'umman musulmi da kuma sauran ƙungiyoyi, musamman waɗanda suka ga cewa suna da manufofi makamanta irin waɗannan, da cewa wannan ɓangare ɗin na al'umma yana da buƙatan a bashi muhimmanci, wato janibi na tarbiyya, domin duk yana ƙarƙashin ɓangaren tarbiyya, a bashi muhimmancin da ya cancanci a bashi, kuma a rinƙa yin wato tun daga karantarwa har zuwa muhadarori da duk wasu dai shirye-shirye don a ga al'ummar mu tarbiyyanta ya ingantu. Kuma wannan ingantuwan tarbiyya ɗin shine zai sama mana nasara akan duk ɓangarori na rayuwa da muke buri a kayansu. Allah ya mana taufiki. A yadda timetable ɗinmu yake, na farkon wanda da zai gabatar da paper da za a gabatar ita ce a kayan sharuɗan aure da haƙoƙin ma'aurata a musulunci, wanda kuma zai gabatar da wannan takarda ɗin shine Sheikh kuma Barista Aliyu Hammari. To amma a daidai wannan lokacin yana da wani uzuri, musamman lokacin da da aka bashi wanda bashi da uzuri ƙarfe 10 ne zuwa 11, to yana da uzuri, don haka muka ɗage shi. Takarda ta biyu da ya kamata a gabatar shine a kayan tantance lafiya kafin fara neman aure. Mun sani zamani ya kawo mu kusan yanzu cewa dalili ya saka akwai buƙatan a je a tantance lafiyar su ma'aurata ɗin da kuma cancanta su su zama ma'aurata, domin samar da dai ingantacciya kuma lafiyayyiyar zuriya. To akwai wanda zai gabatar shine Dr. Ahmad Jungudo Muhammad, shi ma yana da ɗan uzuri, mun yi shifting ɗinsa. Don haka shi ɗaya daga cikin uban gayya sai muka takura shi, duk da cewa na san bai ƙarisa aiki akan takardarsa ba, amma zai iya ƙarisawa. Kuma mu sani cewa insha Allah za mu samu copy na presentations in kowa zai same shi. Shi yasa ma muka karɓi WhatsApp, za a yi creating group, za a yi sharing copies na presentation. To sai dai kada wannan ya takaita mutum a kayan cewa ya jotting wasu muhimman abubuwa, don wani lokaci ba abin da yake kayan slide ɗin za ka gani ba. So ko kuma in ka gani akwai ƙarin bayanin da yake yi wanda watakila daga baya za ka manta ƙarin bayani ɗin. So yana da kyau kowa ya jotting area da ya ga yana da muhimmanci a tare da shi. Afuwan, Dakta, za mu maka shigan sauri. Ina fata aka kintsa.
Eh?
Rahmatullahi barakatuh. Ina ga kafin nan, bari mu yi amfani da wannan dama ɗan yi tsokaci kaɗan ko da na 'yan mintuna game da abin da aka shirya za a tattauna na biyu, shine abin da ya shafi tantance lafiya kafin fara neman aure. So ina ga zan yi amfani da wannan lokaci ɗin in ɗan tunatar da mu wasu abubuwa kaɗan cewa lafiya, ta'arifin lafiya daga mahangar zamani ko mahangan likitocin zamani abu ne da yake da ginshiƙai kamar guda uku, wanda kuma dukkansu suna da muhimmanci da kuma alaƙa da kyautatuwa na zamantakewan aure. So waɗannan ginshiƙai, a Hukumar Lafiya ta Duniya a Turance ta yi ta'arifin lafiya a matsayin wani yanayin da za a ce tunda abin nan physical, mental and social. So state of physical, mental and social well-being and not merely the absence of disease or infirmity. Saboda haka yanayi ne da za a ce gangan jikin mutum da kuma tunaninsa ko kuma ƙwaƙwalwarsa da kuma yanayi na mu'amalarsa da zamantakewarsa, dukkansu lafiyansu ƙalau. Sannan ne za ka ce wannan mutumin yana da lafiya. To in mun bi wannan tushe ɗin, za mu ga cewa abinda da yawa muka fi ƙarfafawa, muka fi ba ma muhimmanci in aka yi maganan tantance lafiya, za ga ana magana ne akan tantance lafiya da ya shafi physical. Ba a tunanin cewa wannan mental ko kuma social ɓangarori da suka shafi lafiya suna da muhimmanci, kuma hatta a cikin abin da ya shafi zamantakewan aure suna da tasiri sosai. Amma in mun koma physical, abin da muke ƙarfafawa nan ma a mafi yawancin yanayi za ga an fi tunanin infections ko microorganisms, amma ba su kaɗai ba ne. So za ga in an yi maganan tantance lafiya, za a yi maganan a je a yi gwaji na HIV, a je a yi gwaji na hepatitis, a je a yi gwaji na syphilis. Wani lokaci wasu su ƙara wasu abubuwa kamar a je a yi gwaji na sickle cell ko hemoglobin genotype or phenotype. So gwajin sikila, bari mu yi shi yadda aka saba kira da Hausa. Waɗannan su aka fi ƙarfafawa. Amma ina so in gaya mana cewa abin da ya shafi sha'anin lafiya ya wuce waɗannan su kaɗai, duk da cewa su abin da ya sa ake ƙarfafa su, ake ba su muhimmanci, abubuwa ne da idan aka samu matsala, wani ya yi mu'amala da wani, to yana iya ba shi abin da zai iya gurgunta ko kuma ya gurɓata rayuwar har illa masha Allahu, musamman abin da ya shafi kamar HIV da ake magana. Sannan kuma abin da ya kamata a yi a wajen sha'anin tantance lafiya wanda nake so in ƙara ƙarfafawa shine yin wannan abun kafin a yi nisa wajen nema. Don galibi za ka ga ba a zuwa cewa za a yi gwaji a cikin mafi yawancin yanayi sai an saka ranar aure. Sai an saka ranar aure, har an riga an bayar, har an yadda, har an kawo sadaki. Wani ma ana gobe za a yi aure sai a ce to ku je asibiti, ku je a gwada. To sai aka je a lokacin sai aka samu cewa wannan yana da wannan ciwon ko kuma wannan tana da wannan ciwon, to ya za a yi? A fasa aure? A koma wani level? To shi yasa lokacin da wani ya nuna yana son ya nemi wance da aure, ko kuma lokacin da wance ta yadda cewa wane ya neme ta da aure, to tun a lokacin Daidai lokacin da ake bincike game da tarbiyya, game da asali, game da sauran al'amura na rayuwar kowanne daga ciki, to a wannan lokacin ne ya kamata a je a yi bincike a tabbatar da cewa lafiyansu dukkansu, sannan a bar su su ci gaba da sauran al'amura da suka shafi fahimtar juna. Na haka a nan ne ya kamata lokacin da mutum ya zo ina neman izini, to yana da kyau an bincika sauran al'amura, za a ba shi izini zai fara neman aure, to a duba a gani. Sai dai akwai wasu al'amuran da ko kuma wasu abubuwan da su kuma ba ma ya kamata a ce sai an jira har sai lokacin auren ba. Kowanne daga cikinmu ya kamata a ce ya san menene genotype ɗin shi, tunda shi baya canzawa. Daga lokacin da yaro ya kai shekara 2, shekara abin nan, shekarun da za a ce wasu abubuwan da suka shafi mahaifiya ko wani abu sun fita daga jiki, ana iya yin wannan gwaji ɗin. To a je a yi gwajin, kowane yaro ya san menene genotype ɗinsa, don ba zai canza ba. In an yana shekara 5, to ko ya kai shekara 20, wannan ɗin ne, in dai an yi shi da kyau, an yi shi daidai, za a iya yin wannan. Sauran al'amura da suka shafi blood group ko wani abu duk za a iya yi ma kowa ya san nasa. To lokacin da aka girma aka zo ana maganan za a fara tunanin aure, to lokacin ya kamata a ƙara jaddada wasu daga ciki wanda suna iya canzawa, kamar abin da ya shafi hepatitis ko abin da ya shafi HIV. Wani abu ne da lokaci zuwa lokaci ana iya yi, musamman kuma shi hepatitis saboda yana da allura na rigakafi. Saboda haka daga yaranta ana ba ma yara, amma wanda ma ya tsallake bai samu ba yana yaranta, yana iya samun wannan allura na rigakafi a kowane lokaci, matuƙar babu wani dalilin da zai hana a bashi wannan allura ɗin. Da haka yana da muhimmanci a san da waɗannan. To, sauran al'amura da suka shafi yanayin lafiya, ƙila a ce suna da zurfi, amma ko a shari'ance da aka yi magana game da wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da kuma tarbiyyansa ko kuma ɗabi'unsa, to ku bashi auren. To a cikin physical, mental and social har waɗannan sun shiga. Shari'a bai yadda a ba ma mutumin da ba shi da lafiyayyen ƙwaƙwalwa aure ba. Saboda haka yana da kyau in aka tashi hatta wasu al'amura da ƙila ba mu ba su muhimmanci, kuma sau tari sai an yi nisa ake gane cewa illolin da ake da su a wannan ɓangaren su suka fi tasiri ma a cikin zamantakewan aure. Don yayin da aka gama tantancewa aka ce ba shi da HIV, ba shi da hepatitis, yana ma da an yi masa vaccination, yana da garkuwan jiki da komi da komi, wannan shi ta iya yiwa ya tafi kenan. Amma abin da ya shafi sauran al'amura na yaya mahangarsa take a wajen tunani, yaya yake wajen fushi, yaya yake wajen wasu al'amura na rayuwa, sannan yaya lafiyan aljihunsa yake, ta hanyar wani sana'a yake yi, wani abu yake yi wanda zai ba shi dama ya riƙe auren. Ko a ɓangare na abin da ya shafi lafiya, duk wannan sun shiga ciki, saboda ɓangaren social ɗin dole a duba abin da ya shafi wannan, abin da ya shafi aljihu. Da haka mutum ba zai aure ba ya zauna da mace ko kuma ya zanto cewa za su ji daɗin wannan auren idan ba su da yadda za su riƙe kansu kuma ba su da abin da za su dogara da shi. Wanda kuma shari'a ya kallafa ma shi miji na cewa shi zai riƙe gidan akan abin da ya shafi ciyarwa, shayarwa, muhalli da kuma tufatarwa da abin da ya shafi lafiya ko asibiti da sauransu, duka suna kansa. Wanda zai yi wannan ne kaɗai idan an samu cewa yana da wannan sana'a da yake kai kuma zai iya riƙe wannan gida ɗin. To ɓangaren da ya shafi lafiyan ƙwaƙwalwa ta abin nan ɓangare na tunani, me ya fahimta game da aure? Duk abin da muke yi a nan yanzu wani ɓangare ne na inganta lafiya ta abin da ya shafi tunani da kuma sanin menene aure kuma wane ne yake da wani haƙƙi, ta yadda idan an fahimci wannan to saɓanin zai zama da sauƙi. In ka ga an samu saɓani a ciki, mafi yawanci saɓani ne da ya shafi wato wani yana buƙatan wani abu, wancan kuma bai fahimci cewa nasa ba ne ko kuma a'a yana da shi ko ba shi da shi, sai a yi ta faɗa a ciki. Amma in kowa ya fahimci haƙƙoƙin kowa, Cewa in na ce yi kaza, ni ke da haƙƙin in ce a yi kaza, to bai kamata mu yi jayayya a kai ba. In na ce bar kaza, ni ke da haƙƙin in ce a bar kaza, bai kamata a yi jayayya a kai ba. To wannan duka abin da ya shafi, sannan in an samu wannan saɓani, yaya ake wajen warwarewa? Wannan duka yana alaƙa da mahanga da za a duba na abin da ya shafi a tantance lafiya. Bari in yi amfani da wannan dama kuma in ƙara fito da wasu abubuwa kaɗan. Ko lokacin ya ne? Ya shirya? In fidda wasu abubuwa kaɗan cewa ko da an yi aure, abin da ya shafi lafiya abu ne na yau da kullum. Na haka za a ci gaba da samun dalilai da za su sa a ci gaba da bincika lafiya ko kuma a ci gaba da tantance lafiya. Amma dai a wannan gaba musamman, duk da cewa da yawa waɗanda suke zaune a nan wurin shekarunsu ya wuce shekarun da ake wasu daga cikin allurai na rigakafin, amma musamman zan ƙarfafa abin da ya shafi allurar rigakafin human papilloma virus, wanda shi yake kawo daji ko kuma kansa ko sankara na bakin mahaifa, wanda kwanaki da yawa sun san cewa an yi ta ba da wannan allura ɗin, wanda shi wannan virus ɗin shi ma yana alaƙa da mu'amala ko kuma zamantakewa ta aure, wanda a ƙarshe yana iya kasancewa dalili da wasu daga cikin mata za su zo su samu wannan sankara na bakin mahaifa. Amma yana ɗaukar lokacin da zai iya kai shekara 10, shekara 15, shekara 20 zuwa 30 daga lokacin da ƙwayan ya shiga zuwa lokacin da za a ce wannan cuta ko daji ya bayyana. Don haka kada a ce yara a je a yi alluran a shekara 9 zuwa shekara 14 ko wani abu mai kama da haka, wani ya ɗauka cewa don me za a yi. A'a, ana yi ne saboda tasirin alluran ya fi yawa a lokacin da aka yi shi kafin ƙwayan ya zama cewa ya samu daman shiga jikin mutum. A lokacin in aka yi wannan shimfiɗan, to ko da wannan ƙwayan ya zo ya shiga daga baya, to bai cika zama a matsala ba, don wannan garkuwan jiki zai faɗa da shi kuma zai hana shi tasiri, ta yadda wannan yarinya ko da a can gaba ɗin zai zama ta samu wani abu na kariya daga gare ta. To abu na gaba da zan yi, duk da watakila a gobe in muka zo tattaunawa akan abin da ya shafi kimiyya mu ɗau lokaci, amma ina ƙara amfani da wannan dama, shine wannan infection da ake tantancewa, a ce HIV, a ce hepatitis, wanda su ne mafi yawanci aka fi damuwa da su, ko syphilis, ba su kaɗai ba ne ba. Akwai waɗanda na yau da kullum za mu ji hatta masu yawo a cikin gari suna kiran gonorrhea. To akwai gonorrhea, akwai wasu daga ciki wani ana kiransa chlamydia, akwai wani ana kiransa kaza, wanda in ana mu'amalar aure akwai waɗannan ƙwayoyin halittu wanda suna iya yaɗuwa tsakanin ma'aurata. Don an ce suna yaɗuwa tsakanin ma'aurata, ana samu ko mijin ya zanto shi ya fara samun ƙwayan ciwon ya miƙa zuwa ga ita matar, ko matar ita ta fara samu ta ba ma mijin. Sannan ana iya samun mijin da yake da mace sama da ɗaya, ya zanto wannan matar ta bashi, sannan shi kuma ya ba ma waccan, ko kuma shi ya samo ya ba ma wannan, sannan gobe ya sake ba ma wannan. Duk ana iya samun wannan. To abin da zan ƙarfafa a nan, don wani lokaci yana kawo saɓani a cikin zamantakewa na aure, shine idan wata ta ga cewa ita kaɗai ce a gidan aurenta, sai aka kawo wata, sannan sai ta fara samun wani abu da ya kama da infection, to sai ta ɗauka waccar ne ta kawo shi. Ba dole ba ne ya zanto haka. Na iya yiwuwa wanda yake da ciwon ko wanda yake ɗauke da ƙwayan, shi ƙwayan ma bai yi tasiri a jikinsa ba, saboda haka bai ma san yana ɗauke da shi ba, amma kuma zai iya ba ma wani, kuma wancan zai iya ba ma wani. So a irin wannan yanayin yana da wahala ka ce wane ne ya zo da shi ko kuma wane ne ya fara badawa. Na haka a kiyaye, kada mu dinga tsammanin cewa daga abu kaza ya faru to ga abin da ya jawo shi ko kuma ga abin da ya jawo shi. Sannan na gaba, wannan abin da da yawa ake amfani da shi a ce wannan shine discharge ko kuma a ce shine infection, to wani abu ne da Babban abin da aka fi samu ko kuma ake dangantawa da cewa wannan ta samu infection ko kuma ya samu infection shine wannan fitan wani farin ruwa wanda yake na ciwo daga gaban mace ko kuma daga wajen namiji. Galibi shi aka fi amfani da shi wajen ganewa, amma akwai abin da ya shafi a ce kaman ulcer na wannan ɓangare ɗin, ma'ana miki ko kuma wani abu mai kama da gyambo da zai iya fitowa a wannan, duk ana iya samun a waɗannan ɗin. To abin da nake son in ƙarfafa shine ba dole ba ne ya zama cewa infection shi ya jawo wannan abin da yake fita. Mu gane wannan. Sau tari abin da yake jawo matsala musamman a wajen mata shine abin da ya shafi amfani da wasu abubuwa da kuma wato wasu ɗabi'u da wasu suke da shi, wanda a jikin gaban mace ɗin nan akwai waɗannan ƙwayoyin halittu wanda suke su suna nan ne a halin lafiya, kuma ana buƙatan su a wannan hali don su ƙara tabbatar da lafiyar mace. To sai zanto cewa wasu mata akwai abubuwan da suke sassakawa a gaba, ko kuma suna ma amfani da wasu abubuwa wajen wanke gaban, musamman wasu sabulai ko kuma wani ruwa ko kuma wani abu da mutum zai saka. To waɗannan ƙwayoyin halittu suna da rai kuma suna da yawa, don suna da yawan da kuma da wuya ma ka tantance ka ce ga iya yawansu. Sannan kuma sun shafi yawan nasu, akwai yawan kowanne daga ciki, ma'ana akwai balance. Tamkar in na ba da misali da miya, akwai gishiri, akwai daddawa, akwai magi. To in wani yayi yawa ya wuce misali, to za a samu matsala. To haka su ma suke. Sai zamo idan wani ya yi amfani da irin antiseptic soaps, ana yawan amfani da su, wasu su yi wani abu, wasu ma su zauna cikin ruwan abun, wasu su ce za su fesa ruwa har ciki suna wankewa, su saka wani abu, to zai kashe wasu, zai kuma raya wasu. Yayin da ya yi wannan kuma, to tabbas abin da zai biyo baya shine za a samu wannan discharge. To wannan abin da ake buƙata shine a gane me aka yi ya ja wannan matsala don a gyara shi. Ba wai kowanne ba ne za a ce kai tsaye sai an yi ta ba da antibiotics, sai an yi ta shaye-shayen magungunan da ba a san kansu ba. So muna fata wannan za su taimake mu daga cikin wasu daga cikin ɓangarorin zamantakewarmu na aure. Ina ga malam ya shirya. Allah mana jagora. Assalamu alaikum warahmatullah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.